Satar fasaha ga mutane da suke buga littattafan wasu ba da izininsu ba, ko ka buga kaset ɗin wani babu izininsa, duk waɗannan hanyoyi haramun ne. Musulunci ya haramta, ya ce kalgishi fil bai'i wa shira'i wal ijara wa nahwiha, da makamantansu, kamar dillalan gidaje, a sai da gida miliyan kaza, ya taho ya ce wa mai gidan ai an sai da shi 500,000 ne. Abin da ya samu a kai haramun ne. Jama'a, mu mai da hankali. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yayi kira, kiran ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Har ka yi imani to ka saurari abin da Allah ya faɗa: la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku ci dukiyanku a tsakanin juna ta hanyar cuta. Kada a samu cuta a tsakaninku. Allah ya haramta. Don haka waɗannan hanyoyi baki ɗayansu Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'adi ya ce haram.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة
Kulla mana da masu niyyar kullawa, ya Allah, saboda rahamarka Allah kai mana maganin su.
يحسبون كل صيحة عليهم
Saboda sifofinka maɗaukaka Allah kai mana maganin su.
هم العدو فاحذرهم
Saboda darajar sunayenka Allah ka tsarkake ayyukanmu. Allah, ayyukanmu ka tsarkake su daga riya, maganganunmu ka tsarkake su daga sum'a.
قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Ya Allah, niyoyinmu da manoyin
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna tana kira ne zuwa ga tabbatar da sunna da nisantar biɗa da dukkan nau'o'in biɗa.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل
Tana kira ne zuwa ga tabbatar da tauhidi da nisantar shirka da dukkan nau'o'in shirka.
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، اللهم زدنا علما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah yan uwa, godiya tabbata ga Allah. Tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirai da kafirci. Allah nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiyar. Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Da kaddarawa Allah da dasa a wannan dare mai albarka, ranar Asabar, 1 ga watan 11 Zulqa'ida, hijira shekara 1434, wanda ya yi daidai da nawa? Da 20 ko da nawa ga watan 9, ko ina jin 7 ne ga yau, 27 ga watan 9 miladiya 2013. To yan uwa, nasihata a wannan lokaci mai albarka ga yan uwa, ina son in tuna mana matsayinmu da matsayin aƙidarmu, kuma ina son in tuna mana kada mu manta da sunan ƙungiyarmu, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. To tabbas da yawa sun manta ma da sunan nan, da yawa kuma sun bar aikin, sun riƙe sunan kadai, suna tutiyar Izala, Izala daban, su daban. To ina son ga mana sunna ba siyasa ba ce, kuma ba wasan yara ba ne, kuma ba Zabi Sonka ba ne. Mu a ka'idar da malama suka karantar da mu a da'irar sunna, ba mu da gwani sai mai tsoron Allah, ba mu da masoyi sai malamin sunna ta gaskiya. Shi yasa mu a tsarinmu babu wanda zai burge mu da dabara ko da wayo ko da mazurai ko da siyasa ko da jawo ra'ayi. Wallahi kowane ne in ba tabbata kan sunna ba, ba mu ba shi. Abin da nake son tabbatar mana cikin wannan dare mai albarka, wasu sun ɗauka kamar sunna ko kuma ƙungiyar Izala PDP ce da ACP ko APC. To ina son tabbatar mana ba haka ba ne. Kowane mutum na iya yin daidai, kowane mutum na iya yin kuskure. Manzo alaihi salatu wasalam shi kadai ne baya kuskure. Idan kada kai tunanin ka ɗauka kai ka haye ka tsira baka da matsala domin kana tare da wani ko kana tare da wancan, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Gaskiya muna da bukatan canja tsarin tafiyarmu, domin sau da yawa a gurin wa'azi na sunna akan saba wa sunna, a gurin mu'amala da malaman sunna ma akan saba wa sunna. To ina son karantar da mu, Allah tabaraka ta'ala ya wata tambaya a cikin suratul Safi: ya ayyuhal ladzina amanu lima.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Allah rama, Allah saka maka da alkhairi. A wannan aya, in Allah da watakila da wata da za ta biyo baya, Da su ishe mu a wannan maudu'in namu mai albarka. Wannan tambaya, babu wanda ya kuɓuta daga wannan tambaya da Allah yi: Ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. To wannan ba Allah yana tambayar musulmi ne, in mun yi ammatan kenan. In mun kuma yi khasa, Allah yana tambayar Ahlus sunna. Duk mutumin da ya yarda yana ƙarƙashin ƙungiyar Izala, to ƙalubalenka, ƙalubalena, ƙalubalensu da namu. Lima taquluna ma la taf'alun. Allah ce, me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Yanzu an ce ka ƙirga abubuwan da suke sunna, guda nawa ka sani? Guda nawa ka take? Guda nawa ne baka aiki da su? Ko kuma ka ɗauka sallama biyu da yin ƙabdu shikenan ka kammala sunna? Ko kuma ka ɗauka in ka dage wando ko ka tsayar da gemu ka kammala sunna? To na ji kayi, in baka dan Allah ba fa, to ka kenan an yi aiki ba a yi ba. To amma za ga mutum yana taka suturansa, amma yana tuhumar wanda ke sallama ɗaya ko mai yin sadalu. To na ji kowa ya tabbatar, mun yadda, mun sani kabdu shi tabbata a sunna, wannan tabbas. Sadalu ba ta da hadisi ko mai rauni ne, wannan tabbas. To na ji ka yi sallama biyu, ka yi kabdu, kuma ka aske gemu, kai baka da laifi? Shi mai sallama ɗaya da mai sadalu kawai shine mai laifi? Ka ɗauka don aljanna ne kai? Ko kuma ka aske gemu, cika gemu fa sunna ce, ba ta malam kaɗai ko Alaramma ba ko liman, dukkan musulmi ahli sunna. Duk mutumin da ya shekara da Allah fito masa da gemu, cike gemu tilas ne a sunnance. Ba a aske gemu, gashin baki ake askewa. Nawa ne masu aske gemu a yan Izala kuma suna da'awan sunna, amma suna hangen laifin wasu, kuma suna tutiyan su suna kan sunna? Allah ke tambayar ka, kana tuhumar mai yin sadalu, kana tuhumar mai yin sallama ɗaya, wanda in ya sallah Allah zai karɓi sallansa, imma ya bi son zuciya, imma an ɗora shi akan wata ɗarika sabuwa. Kai kuma mai taka siranka, kuma mai sallama biyu, mai kabdu, kai kuma mai Allah ce ma lima taqulu ma la taf'alun? Sutura ta wuce idan sawu, ma asfal ka'baini minan izari fa finnari. Suturan ɗa namiji, ko taguwa ko riga ko wando, in ya wuce idan sawu wuta za a yi. Don kana limancin Izala, kana shugabancin Izala, kana wa'azin Izala, kana alaraman Izala, kana sallama biyu, kana kabdu, sai ka taka siranka ka aske gemu, cin ka tsira? To ya za mu yi wasa da Allah? Lima taqulu ma la taf'alun. Kana tuhumar wani ya mai da malaminsa abin bauta, kai kuma fa? Yadda muke ziga malumanmu muke kai su mu baro, sunna ce? Muna da fa buƙata mu koma makaranta fa. Ya na gaya mana kada mu manta da sunan ƙungiyarmu, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Duk abin da ya tabbata a sunna, zan yi, za ka yi, za su yi, za ku yi, za mu yi ne fa. Babu abin da za a ware a sunna a yi, ba abin da za a ware a bari. Idan na gaya maka, kana aske gemu, kai ba soja ba, ba dan sanda ba, ba immigration ba, ba custom ba, amma kana mazuran, kana ganin kuskuren wani yana bid'a, bai sai da sunna ba, kai ma sunanka fasiki. Ko limami ke aske gemu fasiki ne, mai wa'azi mai aske gemu fasiki ne, mai jan baki mai aske gemu fasiki ne, alkali mai aske gemu fasiki ne, illa ma'aikaci mai lalura. Mutane sun mai da addini siyasa, suna wasa da sunna Annabi sallam. Falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi, Alaramma.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة.
Na'am.
أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Aw yusibahum Alaramma.
أو يصيبهم عذاب أليم.
To kun jiya, Kun jiya? Falyahzar alladhina yukhalifuna an amrihi, damirul haw yarud ila amr man? Amr Rasul sallam ko? An tusibahum miye fitnatun aw yusibahum me? Allah magana ji da kyau. Ashe in ka ga laifin wancan hada naka. Fitinan da ke faruwa a Izala a yanzu, rashin zama lafiya a Izala, wargaza kan al'ummar Izala, wancan ya ba da gudunmuwa, kai ma mai taka wando, mai aske gemu, mai mai da malamin ka ɗan ɗarika, kai ma ka tabuka. Na'am. Na'am. Ina fata mun fahimta. Ban gane magana ba, Haji Adamu Abubakar, Adamu Aliyu. Ai mu fahimci abin da ke faɗi fa da kyau. Allah tabaraka ta'ala ya ce ku ji tsoron Allah, masu saba umarnin Annabi su ji tsoron Allah. Allah ce mu ji tsoron fitina ta afku a tsakaninmu in muna saba umarnin Annabi. Ba Allah faɗa ba? Allah ce in muna saba umarnin Annabi, fitina za ta afku a tsakaninmu. Me fitina? Ai fitina tana da yawa. Ai ba fitinan Izala kada ce fitina ba. Kashe musulmi a Najeriya fitina ce. Koran musulmi a soja Najeriya fitina ce. Koran 'yan sanda fitina ce. Yin luwaɗi fitina ce. Maganan Boko Haram fitina ce, ko ba fitina ba ce? Haɗarin motoci fitina ce. Yawan mace-mace, an kashe wannan, an kidnap ɗin wannan, an sace wannan, fitina ce. Allah tabaraka ta'ala ce masu sabawa umarnin Annabi su yi hatara, su kiyaye fushin Allah. Allah zai jarabe su da musiba da fitina, in ji Allah tabaraka ta'ala. Ashe kenan kada mu ɗau addini wasa, kada mu ɗau addini siyasa. Mu mun haye, mu 'yan aljanna ne, mu muke kan daidai. Wallahi daidanka sai ka tabbata kan sunna sak. Ba a sunna rabi da rabi. Ya allazina udkhulu fi silmi kafatan.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi kafatan, inji Allah. Allah ce ya ku musulmi, ku yi musulunci duk gaba ɗaya. Duk abin da ya tabbata a musulunci, abin da ya tabbata a sunna, abin da ya tabbata a wajibi, dole ku tabbatar da shi, inji Allah tabaraka ta'ala. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyin shaitan, inji Allah tabaraka ta'ala. Ina so in gaya mana, sunna ba siyasa bace, sunna ba club ba ne, sunna sunna ce, sunna addini ne, sunna tawadu'u ne, na bukatan ikhlasi, na bukatan yi don Allah. Mu ji tsoron Allah. Mun saba sunna wurare da yawa, ko muna da'awan Izala. Malumanmu suna da bukatan wallahi a canja salau, a canja salon karantarwa. Yawan kuwa a wurin wa'azi, yawan ihu a wurin wa'azi ba shine sunna ba. Wallahi in an karanta aya, in kana da imani, in aya ta ratsa ka, kuka za ka yi, imani za ka yi, ka ji tsoron Allah. Amma me muke yi? Muna ziga malumanmu, muna sa musu girman kai, muna hada gaba a tsakaninsu. Wani malami in an kira shi, kowa ya ihu, in ba sa'a ba, wallahi shaidan sai ya shigo. Wannan ba sunna ba ce. Wallahi ba sunna ba ne. Ya saba wa sunna. Wannan dabi'a ce ta 'yan ƙwallo, dabi'a ce ta 'yan ɗarika, dabi'a ce ta 'yan al'ada, ba sunna ba ce. Ba ziga malamin sunna. Malamin sunna ya ji tsoron Allah, ya yi don Allah. Wannan ya kamata a gyara. Ana kabbara a kasa ma jin wa'azi. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu. Allah ya gaya mana lallai a ji tsoron saba umarnin Annabi. Mun ɗauka saba umarnin Annabi wanne ne tukuna? Yawa musulmi mafi yawa ba ma son juna, muna gaba da juna, ba ma taimakon juna. Annabi sallallahu ya gaya mana, la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Hal adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Na'am. Kamar mun ce qulna bala Allah, sai ce afshu salama bainakum, afshu salama bainakum. Annabi sallallahu ya ce ba za mu shiga aljanna ba wallahi, da mai wa'azi, da mai jan baki, da liman, da dan agaji, da shugaba, wallahi ba mai shiga aljanna sai na da imani. Kana da wani sunna baka da imani, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Annabi ne rantse da Allah a wani hadisi ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la tadkhul jannata hatta tahabu. Annabi sallallahu ya ce, na rantse da Allah ba za ku shiga aljanna ba shan kuna son juna. Muna son juna, dariya shine son juna.
Wasu na cikin ni'ima, wasu na wahala, wani bai da abinci, bai da gurin kwana, yara na ba karatu. Wani irin soyayya muke wa juna? Yan uwa musulmi, sunna mu karanta sabon tarihin sahabbai mana. Izala ta take koyi da sahabbai, kamata yi don Allah, don girman Allah mu gyara. Kisa ina so in gaya mana, Allah tabaraka ta'ala yana jarabtar mu da bala'o'i domin laifinmu ne. Wa ma asabakum min musibatin.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Wannan shine kenan, wannan umuma ne. Wa ma asabatkum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Allah ce duk abin da ya faru, duk abin da ya same ku, yaushe ne, a ina ne, wani lokaci ne, Allah ce abin da ku aikata ne. Jarrabawa da ke faruwa a musulmi, kashe musulmi, wulaƙanta musulmi, me ya ja mana? Musulmin ne da kansu ke kiran Allah baka, suke sabawa Allah. Wasu masu karatun Alkur'ani da Kur'ani suke shirka, ya Allah zai bari? Jihohin musulmi bala'i, kisan kai, barnoni, dan me? Makarantan Alkur'ani sun mai da Alkur'ani gona, sun mai da Alkur'ani shirka. Wasu kenan misali daga cikinsu. Wasu attajirai su ne masu liwaɗi, su ne masu yin haramu, masu yin riba, su ne mazinata, mashayi giya, 'yan caca. Fitina ce, bala'i ne, in ji Allah tabaraka ta'ala. Wasu masu mulki ba adalci, ga zalunci, talaka suna shan wahala, ba damu da su ba. To duk fitina fitina ce. Kada ka ɗauka daga kafirai ko daga mushrikai ko 'yan al'ada, ko a cikinmu ne aka saba Allah, Allah ba zai bari ba. In muka take sunna digangan, Allah ba zai bari ba. Kada ka zo akan mimbarin Izala kana mazurai, kana gadarin imani, kana taka sunna, kana son zuciya, kana hangen laifin wani. Wallahi tallahi mu ji tsoron Allah. Shi yasa Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna ne. Sunan mu kenan. Sunan mu kenan, shi ya kamata kuma mu tabbata akan sunan, aikin kuma ya dace da shi. Ba sai malami ba, ba mai wa'azi ba, duk ahli sunna. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu so juna dan girman Allah. Ya kamata mu ilimi, domin ilimi ne ba mu da shi yasa muke wahala. Yasa dan girman Allah muna cewa wasu mukalladai ne, wasu ma 'yan Izala mukalladai ne. Bai karatu, malamin da yake so a Izala shine mai gaskiya, shine mai imani, shine mai ilimi, wanda duka saba sunna. Shi mumini duk malami malaminsa ne, matukan zai faɗi gaskiya. Ko min san da yake wa malam, in ya kauce zai rabu da shi. Wannan fa shine sunna. Kada ka ɗauka wani malami ne za ka rabu da shi, amma malaminka yana son zuciya, yana bid'a, yana fasikanci, kana kare shi, wallahi da kai da shi kun zama fasikai kenan. Kisa tsarin musulunci, dokar Allah akan kowa iri ɗaya ne. Kisa fitinoni da jarrabawa da bala'o'i da suke fada mana, ba mu san da suke fitowa ba. Isa Allah tsawatar da mu, falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi. Duk wanda yake ahli sunna, kai taka tsantsa, ka bincike kanka da kanka, me ka bari a sunna, me ka rage a sunna, kana da ikon yi. Shi sai mutum ya bar babban sunna yana tuhuman me wadda bar wata sunna, laifin wancan bai kai nasa ba. Yasa yan uwa musulmi ji tsoron Allah. Lima taquluna ma la taf'alun. Mu koma makaranta, mu karanci sunna da kyau, mu bi ka'idar sunna don girman Allah a cikin komai, a gidajenmu, a iyalanmu, a kasuwanninmu, mu'amalanmu, ko mu taimaki juna, mu so juna. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ku shiga aljanna ba sai in kun yi imani. Yace ba za ku yi imani ba sai in kun so juna. Bai yiwa son juna a baka, son juna a sallama, son juna a riga, amma in na samu ban son ka samu, in na samu ba zan taimake ka ba, kana cikin wahala, dama in taimake ka, ban taimake ka ba, wannan ba soyayya bace, wannan ba dabi'a sunna bace. Shi sa yan uwa musulmi, don girman Allah mu canja lale, mu tafiyar da rayuwar mu ƙarƙashin sunna. Wanda bai fahimta ba, mu yi masa addu'a Allah fahimtar da shi. Mu ma mu ƙoƙarin gyara, babu fa gwani a cikin mu, ba wanda ke da tabbas. Hatta malaman sunna sun tabbatar duk mutumin da ya mutu an tabbatar akwai alamar imani, ba dama ka ce masa dan aljanna ne, sai dai ka ce kana fatan Allah sa ya dace, don baka san tsakanin bawa da ubangijinsa ba. Imani muna yi, muna faɗa, sunna muna aiwatarwa, muna faɗa, ya muke a zukatanmu, ya ayyukanmu suke, Allah shi ya sani. Alhamdulillahi, mun fahimci wasu abubuwa, wasu abubuwan kuma muna da fahimtar su, amma muna da buƙatar taka tsantsa. Yasa mu ƙoƙari mu koma makaranta. Jin wa'azi ƙwarai da gaske muhimmi ne, amma ina son tabbatar mana zuwa makaranta ka koyi darasi shi zai ƙara tabbatar da jin wa'azinka.
In ka sa jin wa'azi kadai, kana ahli sunna, baka karatu, za ka wayi gari wallahi dan darika. Ina ga ma, in dai baka karatu, kana jin wa'azi ne kurum, soyayya tana iya shiga har ta zama shirka. Akwai shirku ta'a, akwai shirkul mahabba. Mu gane wannan, akwai shirka a gurin biyayya, akwai shirka a gurin soyayya. Domin ka kure mutum so, ka yi shirku mahabba kenan. Ba kure kowa so, ina son gaya ma. Annabi sallam kadai aka kure wa so. Kowa ka so shi saka saka. Kowa wallahi. Duk wanda kake mu'amalar shi, kada ka kure masa so kowaye. Domin ba ka kure son ba, in ya bar Allah za ka rabu da shi. In ka kure mar so, in ya bar Allah sai ka yi mujamala. Kisa yan uwa musulmi, ji tsoron Allah. Sannan ko babu mutumin da duk abin da ya faɗa za mu masa da'a, babu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a 100%. Amma wanda ya mana da'a ya murni, in ya dace da sunna za mu bi kowaye. Wanda fa shine sunna. Amma na ce ga malamin da ya faɗa zan yarda, wace ya faɗa ba zan yarda ba, ban ma fahimci sunna ba. Ahli sunna bai zaɓin malami. Duk malamin sunna mai ɗora shi a sunna, mai faɗan gaskiya shine malaminsa, ko bai san shi ba. Wannan shine ka'ida. Wanda kuma yake mujamala, yake ƙoƙarin ya bata sunna, ya yi dabara, ko mun kusan shiga da shi ya zama kiyinka. Yasa Allah tabaraka ta'ala ce al-akhillau.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
In ji Allah tabaraka ta'ala, al-akhillau, so ta ƙarshe, soyayya na ƙarshe shine hulla. Allah ce masoya na kud da kud, tsakanin mace da miji akwai hulla, tsakanin malami da almajiri akwai, tsakanin ɗa da mahaifi akwai, tsakanin ɗa da mahaifiya akwai, tsakanin wa da ƙane akwai, tsakanin aboki da aboki akwai, tsakanin makwabci da makwabci akwai. Allah ce masoya juna, in dai soyayya ba don Allah ba ne, soyayya ce aka yi don cuta, don shirya makirci, don azabtar da bayin Allah, don ci kare babu baka. Allah tabaraka ta'ala ce ran tashin kiyama su ne makiyan junan farko, ko malam da almajiri ne wallahi. Allah ce illal muttaqin, mutahabani fillahi kenan. Yasa mu so maluma mu don Allah, mu musu da'a ta addini. Kowaye ina gaya mana wallahi da yawa sun shigo da ɗarika a cikin sunna, kuma kowanne wasu na yi. Yasa mu koma makaranta, mu koyi addini, mu yi karatun addini, mu bi ka'ida, mu yi ikhlasi, mu yi tawadu'u. Babu wanda ya san matsayinsa wallahi. Ina za ka, ina za ni, la adri, la tadri, la yadri, la yadrun. Ashe yan musulmi, muna da buƙatar mu canja tsarin tafiyar sunna, ma'ana tsarin mu ya bambanta da asalin tsarin Izala na da. Mafi yawan mu wallahi, mafi yawan mu, hatta maluma masu wa'azin Izala da yawa sun saba ka'idan Izala ta farko. Ina gaya mana, in za a ƙirga diddige abin ka'ida, zan gaya mata yawa abubuwa, amma muna tare, ba matsala, sai dai mu hango na wani. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Yasa ƙoƙari za mu yi mu gyara kawunanmu, mu gyara zukatanmu, mu yi addu'a wa Allah tabaraka ta'ala ya dora mu a daidai, mu so juna don girman Allah, mu taimaka juna. Na ƙarshen ƙarshe, matasa, ku tashi ku yi aiki. Matasa a wannan zaure, a wannan farfajiya, da za a kasa mu kashi biyar, a kasa su kashi biyar, kowanne ya kama wata kusurwa a kasan nan, shekara 5 za mu canja kasan nan, insha Allah. Amma ina, an ki karatu, an ki sana'a. Ke sa makiyan Allah, makiyan addini suke amfani da matasan musulmi don bangan siyasa. Siyasa tana gabatowa. Jiya muna tawowa daga Sokoto, muka samu su 'yan bangan siyasa. Kai in ka hango shi, wallahi ka ɗauka gunki ne, dan adam ne, ya wasu shafe-shafe kamar ba mutum ba. Wai 'yan bangan siyasa. Ah, to bangan siyasa, to gashi ana cutar da addini, me kai? Isa yan uwa musulmi matasa, ku tashi, ku yi ilimin boko, ku yi na addini, ku daina goyon bayan kowa, ku daina kare kowa. Wallahi malumanmu ba ku iya kare su, ba mai iya kare malamin sunna. Allah tabaraka ta'ala shi kare zai kare su ta hanyar imanin su. Kada ka sa kana fada kan malami, wanda zai zagi malami ya je zage shi, ba ma zagin kowa. In ka zagi malami, maluma na sunna, maluma sun tabbatar naman su guba ne, in ka ci ka mutu. Malamin sunna na gaskiya, in ka ci mutuncinsa, ma'ana ba ka mutuwa sai ka wulakanta. Ya za ka daga bata lokaci cewa an zagi malam, ƙyale wanda zagi malam, kai dai bi malam don Allah, ba mai iya kare wani.
In malam abin da yake yi ba don Allah ba ne, Allah zai tona asirinsa. In don Allah yake yi, Allah ne zai kare shi. Duk nan gaba ɗaya in kuka taru gaba ɗaya, muka taru, wallahi ba za mu kare Kabiru Gombe ba, ba za mu kare shugaba Bala Lau ba, ba za mu kare kowa ba. Allah ke kare su. Allah tabaraka ta'ala shi kada ke kare su ta mai ta zukatansu da niyansu da ayyukansu na alkhairi. Sai za kada mu yarda mu kai shugabanninmu, shugabannin ɗarika, mu kai su mu baro. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى أهله وأصحابه وذريته وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فيا أيها الإخوة الأعزاء، فيا حراس العقيدة، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin halittu, abun bauta na gaskiya, wanda ya turo mana jakadansa annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da addini na gaskiya don ya rinjayar da shi akan kowane addini, ko da kafirai da mushrikai ba sa so. Muna sake nanata godiyanmu ga Allah mabuwayi bisa ga ni'imominsa da ya mana, ni'imomin da suke karuwa kowane lokaci. Wasu cikin ni'imomin mun san su, wasu ma ba mu san su ba, sai dai shi Allah ya san ya yi mana su. Manya-manyan ni'imomi na gaba-gaba da ba sa mantuwa su ne ni'ima ta halitta da addini, wato halitta mu da Allah mabuwayi ya yi a cikin halittunsa a matsayin mutane. Allah, mun gode maka da kai mu mutane a cikin halittunka. Babban ni'ima da take wa kowace ni'ima jagora ita ce ni'imar musulunci, wato Islam da Allah ya azurta mu da shi. Allah, mun gode maka da kai mu musulmi. Ya Allah, muna roƙonka ka ci gaba da raya mu muna cikakkun musulmi ahli sunna. Ya Allah, in zaka kashe mu, ka kashe mu a matsayin cikakkun musulmi ahli sunna. Ya Allah, in zaka tada mu, ka tada mu a matsayin cikakkun musulmi ahli sunna. Yan uwa musulmi na tarayyar Najeriya, ko in ce na ƙasashe daban-daban na Garbi Ifriqiya da muka haɗu a wannan gari mai albarka na Bukkuyum, ƙaramar hukumar Bukkuyum a jihar Zamfara, tarayyar Najeriya, mun haɗu ne ƙarƙashin yin wannan aiki na alkhairi da wannan mashahuriyar ƙungiya ta ainihin wato saba yi a cikin garuruwa daban-daban, wato ƙungiyarmu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kiran da take yi shine a kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka da bauta bisa jakadancin annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƙungiyar da ta shahara wajajen kira zuwa ga kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka da kuma me da hana sanya wa Allah mai girma da ɗaukaka kishiya, da kuma kira zuwa ga a kaɗaita manzon Allah annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam da me da ainihin wato koyi, a kaɗaita shi da risala. Allah shi gafarta mana. Insha Allahu ta'ala, lokacin da muke da shi takaitacce ne, alarama. Don haka, har kullum 'yan uwa, nasihar da nike so in yi ma kaina tare da ku ita ce in ƙara tunasar da mu matsayin wannan wanda aka aiko zuwa gare mu da me da wannan addinin. Shine wa? Shine annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sai mutum ya bi Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam sannan zai tsira. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, hadisin Jabir. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya gani a cikin barci, in ji Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya ce ya ga kama a wajen kanshi ya ga kamar mala'ika Jibrilu, wajajen ƙafafun shi ya ga mala'iki Mika'il. Sai yake cewa ɗaya daga cikinsu sai yake cewa wannan fa yana da abun misali, ma'ana a buga mashi ainihin wato misali. Misalin da suka buga mashi a cikin baccin nan, suke gaya mashi cewar kai ɗin nan sallallahu ta'ala alaika wasallam, a matsayinka ga wannan al'umma ɗin, wato kamar wani sarki ne wanda ya ainihin wato gina wani gida, ya shirya kayan alatu, ya shirya kayan jin daɗi a cikin wannan gida ɗin. Wannan sarkin sai ya tashi, sai ya aiki ɗan aike, ya ce a je a gayyato waɗanda za su zo su shiga wannan gidan don su ci wannan kayan daɗi da ke cikin wannan gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya bi wannan ɗan aiken zai yi me? Zai je wannan gidan, zai shiga wannan gidan, zai kuma ci irin kayan daɗin da aka shirya a cikin wannan gida. Wanda ya ƙi bin wannan ɗan saƙon ba zai samu isa wannan gidan ba, sannan ba zai ci kayan daɗi, kayan walima, kayan lagwadar da aka tanada a cikin wannan gida ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine, aka ce mashi wannan shine misalinka. Ya ce wannan ainihin wato sarki wanda ya ainihin wato ya tattali wannan gida shine Allah subhanahu wa ta'ala. Gidan kuma shine ainihin wato musulunci. Wannan kayan jin daɗi ɗin, afuwan, shine aljanna. Wannan kayan jin daɗi ɗin su ne ni'imar da ke gidan aljanna. Ɗan saƙon da aka turo zuwa ya kira mutane zuwa ga cin wannan ni'ima ɗin shine kai Annabi sallallahu ta'ala alaika wasallam. Duk mutumin da ya zamana a sallar shi irin ta Annabi Muhammad yake, azumin shi irin na Annabi Muhammad yake, kasuwancin shi irin na Annabi Muhammad yake, zakar shi irin ta Annabi Muhammad, mulkin shi irin na Annabi Muhammad, biyayya ga malamai irin na Annabi Muhammad, karantarwa Annabi Muhammad, mu'amalar shi da mutane irin ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya zama na rayuwar shi sawun yake bi na rayuwa Annabi Muhammad, to wannan zai tsira, zai ci nasara a rayuwar shi, in ji Allah mai girma da ɗaukaka. ‘Yan uwa masu albarka, Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa dangane da Annabi Muhammad, laqad kana lakum fi rasulillah.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa hakika kyakkyawan abin koyi ya kasance a gare ku a cikin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amma ba kowa ba ne zai yi wannan saiwa sai wanda yake fatan samun ainihin wato sakamako na gidan lahira, wanda yake fatan samun lada da ke gurin Allah mai girma da ɗaukaka, sannan yake me? Yake tuna Allah mai girma da ɗaukaka da yawa. Allah ka sanya mu cikinsu. ‘Yan uwa, ba wannan ba, alarama, ayoyi da dama waɗanda Allah mai girma da ɗaukaka yake jan hankalinmu wajen me? Wajen bin Annabi Muhammad.
تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Na'am, Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa wa in tuti'uhu tahtadu, idan kun bi Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam kun shiryu. In kun bi Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin al'amuran ku gaba ɗaya, to shiryayyu ne ku. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ma alar rasul illal balagul mubin, ba abin da ke ga ainihin wato wannan jakada namu sai me?
Sai isar da saƙo a bayyana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙonni gaba ɗaya. Kai 'yan Izala, ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Duk abin da Allah ya yi, ya yi shi guda biyu. Shi Allah shine shi ɗaya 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 ɗayan guda ɗaya tak. In kun bi shi kun shiryu. A cikin sallarka in ka bi Annabi Muhammad ka yi me? Ka shiryu. A cikin azuminka in ka bi Annabi Muhammad ka shiryu. A cikin zakkarka in ka bi Annabi Muhammad ka shiryu. A kasuwancinka in ka bi shi ka shiryu. Idan baka bi shi ba fa, wallahi sunan ka ɓatacce. Allah shi gafarta mana. Dan uwa, yaya kake yau? Ahli sunna, ahli sunna, ahli sunna, yan Izala, yan Izala, yan Izala, wallahi yan Izala ku ji tsoron Allah. Me nike nufi da wannan magana? Shehin malami Ibn Qayyim Aljauziya da Ibn Taimiyya, Allah maɗaukakin sarki ya lulluɓe su da rahama, sun faɗi a cikin littattafansu cewar mai cikin rubuce-rubucensu alamomi da ake gane mutum ya riƙa a bid'a, zugurnukun ɗan bid'a ne lamba ɗaya. Na daga cikin alamomi da zaka gane, ba sai an zo an gaya ma ba, in kana neman ɗan bid'a lamba ɗaya, suka ce idan ka samu mutumin da ke musun hadisin Annabi Muhammad, wallahi ko ya ce ɗan Izala ne, ko ya ko me ya ce, aka karanta hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kaga mutum yana musun shi, yana to ai, to ai, to ai, kada ka tambayi kowa menene dan na'am, dan bid'a ne kawai. Allah shi gafarta mana. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Alaramma, Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara yin umarni da bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce man yuti'ir rasul, duk wanda ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, faqad ata Allah. Allah mai girma da ɗaukaka ya yi wa biyayya kai tsaye. Wanda ya bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya bi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wanda ya juya, wa man tawalla, wanda di ya juya, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ba mu aiko ka mai tsaro a kan shi ba. Allah shi gafarta mana. Allah rama da sauran aya da Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa Annabi Muhammad.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Wa hasuna ulaika rafiqa. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa wa man yuti Allah, wanda din yayi wa Allah mai girma da ɗaukaka biyayya, ma'ana ya kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka da bauta, war rasul, ya kaɗaita Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam da jakadanci, fa ula'ik, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to irin waɗannan ma'allazina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah mai girma da ɗaukaka ya yi wa ni'ima, minan nabiyina wa siddiqin, yana tare da waɗanda Allah ya yi wa ni'ima na daga ainihin wato annabawa da siddiƙai, wa shuhada, yana tare da shahidai idan alkiyama ta tsaya, wa salihin, yana tare da managartan bayi, Allahumma ja'alna minhum. Allah ya ce wa hasunu ula'ika rafiqa, madalla waɗannan su zama abokan gami. Allah ka sanya mu ne, Allah ka sanya mu zama tare da waɗannan. ‘Yan uwa masu albarka, wato ƙungiyoyi na bid'a na kowane ɓangare, Sun daɗe suna yi wa ahli sunna gorace-gorace haka, gori da guga zana da wane ne. Wai sai su riƙa cewa 'yan Izala ba su da shehi, in an je lahira yaya al'amarinsu zai zama, ba su da wanda suke kaza, ba su riƙe kowa ba. A'a, mu da muka riƙe Allah, mu da muka riƙe koyi da Annabi Muhammad, mu muka riƙe. Ai ba wanda yake da tabbas, Alaramma, irin wanda ya kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka da bauta, ya kaɗaita Annabi Muhammad da risala. Babu wani wanda yake samun daraja ta ƙoli kamar shi in Allah ya tsaye da alkiyama. Mu sake komawa akan wannan aya karo na biyu, Alaramma. Allah ya ce wa man yuti Allah, wanda ya kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka da bauta, war rasul, ya kaɗaita Annabi Muhammad da jakadanci, yake koyi da Annabi Muhammad a rayuwar shi cikin komi. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce fa ula'ika ma allazina an'ama Allahu alaihim. Kai, waɗannan a Najeriya ne, ma allazina an'ama Allahu alaihim. A Ghana ne, ma allazina an'ama Allahu alaihim. A Libya ne, a Togo, a Mali, a America, a Saud, ko a ina ne suke waɗannan, kuma ko a wane zamani ne, ma allazina an'ama Allahu alaihim. In mutum ya zama haka, yana tare da waɗanda Allah ya wa ni'ima, yana tare da annabawa, yana tare da siddiƙai, yana tare da shahidai, yana tare da managartan bayi. Shi ya sanya wato mu ahli sunna, duk wani wanda zai ce ga wani wanda ya riƙe ba akan wannan tsarin ba, wato yana yi mana kallon abin nan ne, mu kuma ne mashi kallon abin nan. Muna fatan Allah ya dawo da shi. Da Allah, dan uwa mai albarka, idan Allah mai girma da ɗaukaka ya azurta mu yi mana gamdakatar alkiyama ta tsaya, alarama nasu, alkiyama ta tsaya, ka tashi cikin tawaga, muka tashi cikin tawaga, muka gan mu cikin tawaga annabawa, ga siddiƙai irin su Sayidina Abubakar, eh? Ga shahidai irin su Sayidina Hamza, sayyidu shuhada, ga salihan bayi. Da Allah ka duba ka ganka cikin irin wannan tawagan mutanen, wai da Allah, da Allah menene matsala? Allah gamdakatar Allah mu dace. Alaramma, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce fa'ula'ika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin. Sai Allah ya ce wa hasunu ula'ika rafiqa. Yan uwa masu albarka, yan uwa ahli sunna, ku riƙe koyi da Annabi Muhammad har a cikin da'awarku. Ahli sunna duk abin da zai yi a rayuwa yana tsira ne da yin riko da sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka
حدود الله.
Na'am.
ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce tilka hududullah, wannan ayoyi ne na Allah, wannan dokoki ne na Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya ce wa man yuti Allah war rasul, wanda ya kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka da bauta, ya kaɗaita Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da koyi, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce yudkhilhul janna, Allah zai shigar da shi aljanna. Allah ka sanya mu cikinsu. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce zai shigar da shi aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna da rahamaka. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wannan mutum ya samu shiga aljanna, wannan shi ne rabo mai girma. Allah ka rabotar da mu da rabo mai girma. Allah rama, akwai sauran aya?
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa man yuti Allah war rasul, wanda ya kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka da bauta, a wa rasulahu, wanda ya bi Allah mai girma da ɗaukaka da ainihin wato jakadansa, ya kiyaye aiki da Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce sannan wa yakhsha Allah, ya kiyaye dokokin Allah, ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka, sannan ya ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce me? Allah mai girma da ɗaukaka ya ce waɗannan su ne masu samun babban rabo. Allahumma ja'alna minhum. ‘Yan uwa masu albarka, bin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin rayuwa gaba ɗaya ita ce hanya ta tsira, ita ce hanyar mai ɓullewa, ita ce wanda ya riƙe ta ba a ganin bayan shi, ba a ganin iyakar shi, baya yin asara a ayyukan shi duniya da lahira. Allah ka azurta mu da bin manzanka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin dukkan al'amuranmu. Alaramma, akwai sauran ayoyi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa, ya ku waɗanda kun kai imani, ku ji tsoron Allah gaskiya jin tsoron shi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce in za ku faɗi zance, ku faɗi ƙaulan sadidan, zance madaidaici, zance kyakkyawa, zance wanda yake na shari'a, zance da babu barna a cikin shi. Idan dai kuna faɗin gaskiya a cikin zance, in dai kuna faɗin ƙaulan sadida, in dai kuna faɗin kyakkyawan magana, yuslihi lakum a'malakum, Allah mai girma da ɗaukaka zai gyara ayyukanku. Allah ka gyara mana ayyukanmu. Allah ka gyara mana ayyukanmu. Bayan ya gyara maku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah mai girma da ɗaukaka zai gafarta maku zunubanku. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah mai girma da ɗaukaka sai yake cewa man yuti Allah war rasul, wanda ya bi Allah mai girma da ɗaukaka, ya kaɗaita shi da bauta, ya kaɗaita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da jakadanci, sai Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa haƙiƙa ya samu rabo, babban rabo. Ashe ɗan uwa ahli sunna, sai ka yi wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya. Idan dai ka duba ka ga kanka, ka samu kanka cikin masu yadda da ƙala Allahu da ƙalar Rasul ala fahimu salafuna salih, wallahi Allah mai girma da ɗaukaka ya yi maka ni'imar da bai yi wa wanda ba yadda kake yake ba. Allah shi gafarta mana. Ashe wanda kaga yana bin sunna ba tare da karkata ba, wanda kaga yana bin sunna ba tare da murɗewa ba, wannan menene Allah ya mashi? Allah mai girma da ɗaukaka ya bashi wani irin rabo, rabo mai girma. Allah ka kashe mu muna bin sunnan manzanka annabi mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Ka ƙara, ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Muflihun. ‘Yan uwa masu albarka, an gwada min cewar lokaci yayi, zan kuma dakata a nan gurin. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya sanya albarka cikin abin da muka yi. Kurakuran mu Allah maɗaukakin sarki shi gafarta mana. Allah maɗaukakin sarki ka kyautata ƙarshen mu, ka karɓa mana ayyuka muka gafarta mana zunubanmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. 'Yan uwa musulmi da muka haɗu a wannan gari na Bukuyum a cikin jihar Zamfara, ƙaramar hukumar Bukuyum, yau muna 1 ga watan Zulƙaida, shekara ta 1434, wanda ya daidai da shida a bakwai, 7 ga watan 9, shekara 2013. Muna amma Allah godiya da ya haɗa mu a wannan gari, wannan gagarumar haɗuwa a irin wannan yanayi na damuna mai albarka. Muna fata Allah ya ƙara ma wannan damuna tamu albarka. Ba kuma abin da ya haɗa mu a wannan gari sai don mu nasihanci juna, mu kira juna, mu yi wa juna hannunka mai sanda akan wannan rayuwa 'yar gajera wadda Allah ya halicce mu, kuma ya ce ya halicce mu don mu bauta mashi, kuma ya halicce mu akan zai kashe mu in ajalinmu ya zo, kuma in lokaci ya yi zai tada mu, kuma za a yi mana hisabi ranar alkiyama. Muna fata Allah ya sauƙaƙa mana hisabi, Allah ya gafarta mana zunubanmu. ‘Yan uwa musulmi da muka haɗu wannan wuri, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda mai gabatarwa ya ce ɗan lokacin gajere ne, to tun da gajere ne, waɗannan ayoyi da muka buɗa da su, su nake so in jawo hankulanmu zuwa gare su. Ya ku ‘yan uwa musulmi, aya ta farko mun karanta cewa ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani. Malamai suna mana bayanin cewa duk sanda aka ce ya ayyuhal ladhina amanu, wannan kira ne na musamman na wasu bayi na Allah zaɓaɓɓu masu imani. Ina sa ran duk wanda yake a wannan fili da wanda yake jin wannan magana tamu yana fatan ya zama cikin masu imani in dai musulmi ne. Saboda haka wannan kira namu ne gaba ɗaya, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah haƙƙa tuƙatihi, gwargwadon yadda ya kamata a ji tsoron shi, ko kuma haƙiƙanin yadda ya kamata a ji tsoron shi. Wannan kira da wanda ke wannan fili, da wanda ke wani wuri daban, da mata da ke cikin gidajensu na aure, kai ko a sauti a ƙasar mutum ya ji, ko a wani gari ya ji, ko a ina yake, wannan kira ana kiran shi ne ya duba ya tambayi kanshi. An ce ya ji tsoron Allah, ya gwargwadon yadda ya kamata mu ji tsoron Allah. Wani daga cikin malamai magabata masu tafsiri yana cewa ma'anar ittaqullah haqqa tuqatihi ɗin nan, Shine an yi ubada wala yukfar, a bauta ma Allah kada a kafirce ma Allah. Wa an yushkara wala yukfar, kuma a gode ma Allah kada a butulce ma Allah. Sai mu tambayi kanmu, kowa ya tambayi kanshi, kana bauta ma Allah yadda ya kamata? Ni ma ina bauta ma Allah yadda ya kamata? Ke ma baiwar Allah ki tambayi kanki, kina bauta ma Allah yadda ya kamata? To kafin mu amsa yaya ne bauta ma Allah yadda ya kamata, kafin mu gano muna yi ko ba ma yi, to ya kamata mu gano kuma bauta ma Allah yadda ya kamata shine ya kasance mun bauta ma Allah bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da son zuciya ba. Kowane daga cikinmu ya tambayi kanshi ya gani zai iya ba kanshi wannan amsa: yana bauta ma Allah yadda ya kamata ko baya yi? Yana gode ma Allah ko butulcewa Allah yake yi? Kullum muna ce ma Allah, muna roƙon shi rahamashi. Allah ya mana ni'imomi da rahamomi iri-iri. Shin muna gode ma Allah ko ba ma gode ma Allah? Aran ma za ka iya tuna me ya sakamakon wanda baya gode ma Allah?
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Kowa ya san cewa wannan aya a cikinta Allah Maɗaukaki ya sanar da mu cewa la in shakartum la azidannakum, wallahi in kuka gode mani to wallahi zan ƙara muku. In muka gode wa Allah akan kowace ni'ima da ya yi mana, Allah zai ƙara mana. Idan ko muka kafirce, kafircewa a nan shine butulci, mu ƙi gode ma Allah. Allah ya wadata ka da lafiya, ga wani can kwanci asibiti ba da lafiya, so ake ma a bashi ruwa ya kurɓa ba zai iya ba. Kai ga ka lafiya lau, kana gudu ka je duk inda kake so, a baka abinci ka cinye haka ce baka ƙoshi ba, amma kuma ka kasa godewa Allah akan ni'imar lafiya da ya baka. Allah ya baka keke kana hawa, amma ka ƙi godewa Allah. Mai babur kake kallo kana jin haushinsa, baka kallawa baya wani nan ko keken baya da kaga baka godewa Allah ba. Allah ya baka babur kana kallon mai mota, baka godewa Allah ba. Allah ya baka gida, kuɗi ka biya kuɗin haya, kana cikin gidan haya, amma kullum tunanin wane gida biyu gare shi, gida uku gare shi, kai baka da gida ko ɗaya, ka kasa ka gode wa Allah. Wani na nan kullum yau in aka tara shi daga wannan gidan haya sati ɗaya kuma sai ka gan shi da kaya za shi wani iya nema wani gidan haya, ba ya da kuɗin da zai biya gidan haya. Duka waɗannan ni'imomi ne Allah ya ba mu, wajibi ne mu gode wa Allah. In kuka lura a rayuwar da muke a yanzu a duniyar yau, ba arziki ke babu ba. Idan muka zauna ana hira, da wuya ka ji wanda ya ce ya gode wa Allah, ya yi godiya wato ta gaɓoɓi da ta baki. In aka zauna da mai wadata da mara wadata, kowa kuka yake yi, ba ka bambancewa. To wannan shi kaɗai yana iya samu cikin fitina ta rayuwa. Allah ya gaya mana, Allah kuma in ya faɗi abu ba canzawa yake ba, yadda ya faɗa haka zai tabbatar. Duk wanda ya gode wa Allah zai ga ƙari daga wajen Ubangiji, wanda kuma duk ya butulce wa Allah lallai zai ga mummunan sakamako. Sannan abu na uku na magana ittaqullah haka tuqatihi ɗin nan, cewa wa an yuzkara wa la yunsa, cewa ka riƙa tunawa da Allah kada a manta da Allah, a riƙa zikirin Allah. Ya ku Ahlus sunna, kada mu yi wasa da zikirin Allah. Ku bar damuwa da maganar ana cewa 'yan izala ba sa zikiri, 'yan izala ba sa zikiri. Ku kun san muna zikiri, amma zikirin da ba ma yi zikiri irin na bid'a na son zuciya, shi kan wannan ba ma yi. Amma zikiri na sunna, kullum muna ƙoƙarin halsunan musu zama jiƙe da zikirin Allah, da salati ga manzon Allah, da istighfari, da sauran azkaru, da karatun Alƙur'ani. Wannan ku riƙe wannan. Duk mai cewa ba kwa zikiri dan ba kwa yi, kuna tsalle, kuna ihu, kuna bugun gaba, wannan kada ku damu. Ku riƙe wannan zikiri na sunna da muke yi, shine zikirin da Allah ya ce a yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi, tabi'ai suka yi, da sauran magabata da suka wuce. Saboda haka wannan aya cewa ittaqul haqqa tuqatihi, a bauta ma Allah kada a saba mashi, a gode ma Allah kada a kafirce masa, kuma a tuna da Allah, a riƙa zikirin Allah kada a manta da Allah. Duk wanda yake mantawa da Allah baya zikirin shi, ba yadda zai iya samu kwanciyar rai, ya samu kwanciyar hankali, ya samu jin daɗin rayuwa.
Ba sai maza ba kawai, kuma ya ku mata hadda ku, ku riƙa zikiri, ku riƙa karatun Alƙur'ani, babban zikiri kenan. Mu duba mu gani karatun Alƙur'ani.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Masu imani wato zikirin Allah suke yi, kuma da zikirin Allah ne zukata suke samun natsuwa. Duk wanda yake so ya samu kwanciyar hankali, ya samu natsuwa, ya samu jin daɗi a rayuwar shi, to ya tabbatar da ya riƙe zikirin Allah. In ka farka da sassafe, ka yi addu'ar da ake an waye gari. In ka tashi za ka fita gidanka, ka yi addu'ar da ake in za a fita daga gida, ka riƙa yi, ka koya ma 'ya'yanka, ka koya wa matanka. Duk inda za ka, in ka hau abin hawa ka yi zikiri, in za ka shiga makewayi ka yi zikiri, in za ka fito daga makewayi ka yi zikiri, in za ka shiga masallaci ka yi zikiri, in kana ciki ka yi ta zikiri, in ka fito ma akwai zikirin da za ka yi.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Nassin Alkur'ani ne, ya ku masu imani, ku yi zikirin Allah zikiri mai yawa, kuma ku yi ta tasbihin Allah kowane lokaci, safiya da marece. Kada mutum ya yarda ya zauna baya komi sai tunani da rudu da tsaki da dahe kai da sauransu da tagumi. A'a, musulmi duk sanda ya samu damuwa to ya tuna ga Allah. Shi ne yasa wani hadisi yake cewa ka tuna da Allah lokacin da kake cikin jin daɗi da wadata da kwanciyar hankali. Ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Yana daga cikin zikiri, duk sanda ka samu kwanciyar hankali ka tuna da Allah. Inda ake gode ma Allah ka gode ma Allah, godiya ko ta baki ko ta dukiya da gaɓoɓinka, ya zama kana godiyar Allah kowane lokaci, kana zikirin Allah kowane lokaci. Ya ku yan uwa musulmi, cewa mu bauta ma Allah kada mu kafirce masa, mu kuma gode masa kada mu butulce masa, mu yi zikiri kada mu manta da Allah. Wannan shine wasu daga cikin magabata suka bada ma'anan wannan ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kuma mun karanta aya da tace ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Yuslih lakum
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Allahumma ij'alna min al-faizin. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ya kamata kowa ya tambayi kanshi me tsoron Allah. Malaman sunna sun fassara taqwallahi, jin tsoron Allah, cewa imtisalu ma amara Allah bihi wajtinabu ma naha anhu. Ka kamanta, ki kamanta, ka yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙarin yin duk abin da Allah ya ce a yi gwargwadon ikonka, gwargwadon ikonki. Sannan abin duk da Allah ya ce a nisanta, ka nisanta ko ki nisanta. Wannan shine taqwallahi. Sai ki tambayi kanki, kai ma ka tambayi kanka, a wunin yau dami dami kai wanda Allah ya ce kada a yi? To dare ne yanzu, ka nemi Allah gafara. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana karɓan tuban masu tuba in suka tuba ga abin da suka yi wanda Allah baya so. Saboda haka mutum ya tambayi kanshi mi yayi taka wannan da aka ce ka kiyaye dokokin Allah, waɗanda ka kiyaye ko kuma waɗanda ka ƙetara. Ittaqullaha haqqa tuqati, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida. Idan za ka faɗi magana ko za ki faɗi magana ko za ka yi wani aiki ko za ki yi wani aiki, to ka tabbatar da ka yi wanda ya dace da shari'a, shine ƙaulan sadida, ma'ana wanda ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ɗauki wannan ƙa'ida kenan, kowa ya yadda zai tsaya bisa kan sunna. Idan kowa ya tsaya kan sunna, duka mun zama mi kenan? Duka mun zama ahlus sunna. Saboda haka ya ku uwa musulmi, mu dawo dukkan mu zama ahlus sunna. Ba wani abu za ka yi ba ko za ki yi daban Ka zama Ahlus sunna ko ki zama Ahlus sunna shine mutum ya tabbatar da duk abin da zai yi ya tsaya akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan uwa musulmi, manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya gaya mana, ya aiko mana, wanda ya bi shi zai je aljanna, wanda kuma ya ƙi bin shi zai je wuta. Shi kuma da kanshi ya ce alkullu yadkhulul jannata illa man aba, kowa zai shiga aljanna sai wanda ya kiya. Kila sahabbai suka ce wa man ya aba ya Rasulullah, wa zai ki shiga aljanna? Yace man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya mana da'a zai shiga aljanna, wanda kuma ya saba mana to wannan shine ya ƙi shiga aljanna. Don haka ya ku yan uwa musulmi, rayuwa kamar yadda muka faɗa farko, rayuwar nan mun gani mun sani, kullum muna ganin muna kai yan uwanmu makabarta, wallahi mu ma wata ran za a kai mu. Kana ganin an kai waccan, kina gani an kai waccan, wata ran ke za a kai, kai ma wata ran kai za a kai. Ka yau ka raka wani an kai shi, to wata rana kai za a raka. Idan aka kai ka makabartan nan, duk rayuwarka ta tsare ta ƙare, kuma abin da ya rage yanzu hisabi za a yi maka na aikin da kai. Don haka mu ji tsoron Allah, duk abin da za mu yi ƙaulan sadidan ko kuma amalan sadidan. Amalan sadidan shine wanda ya dace, aiki kyakkyawa. Idan muka yi wannan, Allah ya ce yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyara mana ayyukanmu. Kenan ko da mun yi kuskure wajen ƙoƙarin yin daidai, Allah sai ya gyara ma. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta maku zunubanku. Ya ku yan uwa musulmi maza da mata, ƙoƙarin yin daidai, ƙoƙarin yin daidai wajen bautar Allah, ƙoƙarin koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke sa ko da mun yi kuskure wanda ba na da gangan ba, Allah sai ya gafarta mana. Amma yin ganganci, ka san an ce kaza ba sunna ba ne, kaza ba addini ba ne, amma wai saboda ka iske a garinku ana yi, ko ka iske gidanku ana yi, ko kuma a'a so kake kawai ka ba wani haushi, shi yasa ka san abin ba addini ba ne, ba sunna ba ne, ba daidai ba ne, amma dole sai ka yi. To in kai wannan ka ɓata ma kanka lokaci, kuma abin da kake yi gaba ɗaya asara ne, kuma ba ka samun waccan dama ta Allah ya gafarta ma inda kai kuskure. Ya ce yakfir lakum, yuslih lakum amalakum wa yakfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu. Wanda ya duk yayi da'a ga Allah kuma yayi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad faza fawzan azima. Haƙiƙa ya rabauta kyakkyawan rabo, babban rabo. Dukkanmu da wanda ya zo daga kusa da wanda ya zo daga nesa, na tabbata ba wanda ke neman wani abu banda wannan babban rabo ɗin nan. Babban rabo ɗin nan shine aljanna. Mu duba mu gani, ba yadda za a yi mutum ya baro garin su ya biyo daji, ya wannan ya biyo ya bullo ta nan, wannan ya bullo ta nan, wani wuri ruwa ya baka kashi, mota ka ta lalace, za ka wurin wa'azi. Ya kamata mu auna mu gani, me muke nema? Rahamar Allah muke nema. So muke Allah ya yarda da mu, Allah ya sa mu cikin bayinsa karɓaɓɓu, managartan bayi wanda zai yi mana rahama ranar alkiyama. Allah ya gafarta mana, Allah ya yi mana rahama, Allah ya karɓi ayyukanmu. Ya ku yan uwa musulmi, kamar yadda mai gabatarwa ya ce lokacin gajere ne, amma wannan takaitacciyar nasiha ina jawo hankulan mu gare ta. Wa'azin nan gashi wa'azi ne na ƙasa. Abin da zan jawo hankalin mu gare shi shine mu amfana da wannan dama. Allah ya kawo mana wannan wa'azi a garinmu, baka aika ka ce a zo a yi ba, kana son wa'azin nan, gashi Allah ya kawo wasu bayin Allah sun zo za su yi wa'azin nan don su yi maka hannunka mai sanda, su faɗakar da kai, su tunatar da kai, su gaya ma ga abin da Allah ya ce, su gaya maki ga abin da Allah ya ce. To menene sakamakon wanda ya ƙi sauraren abin da Allah ya ce? An zo an karanta Alƙur'ani, an karanta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ƙi aiki ko kin ƙi aiki, me kake tsammanin zai zama sakamako? Na tabbata alaramma zai iya tunawa, Allah yana gaya mana a cikin suratu Taha, yana cewa man arada an zikri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Wa kadhalika najzi man asrafa.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Ya jama'ar musulmi, mai gabatarwa ya ce lokacin yayi, amma wannan aya a dunkule abin da take nufi, wanda duk ya ji an ce ga abin da Allah ya ce a yi, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, amma ya kau da kai, ya ƙi yin aiki ko ya ƙi saurarawa bale ya aiki da shi, ya yi abin da ya ga dama wai dan dai ya ba wani haushi, to fa inna lahu ma'ishatan danka. Lalle Allah ya ce duk wanda ya kau da kai daga zikirin Allah, alƙur'anin nan da sunnar Manzon Allah, karantar wannan ta addinin musulunci, duk wanda ya kauda mata kai, to lalle zai samu kanshi cikin rayuwa ta kunci, ma'ishatan danka, rayuwa ta tagumi, rayuwa ta bakin ciki, rayuwa ta tsaki, rayuwa ta wayyo ni Allah ya zan yi. In dai ka ba Allah baya, ka ba addinin Allah baya, komin girman makaminka, komin yawan dukiyarka, komin yawan 'ya'yanka, komin yawan jama'ar da ke biye bayanka, kai da jin daɗin duniya kun yi ban hannu. Ya bi ta nan, ka bi ta nan, kun rabu. Za a ganka kana cikin tagumi, ga wadata kana da ita amma ba za ka ji daɗi ba. Shine ma'ishatan danka, rayuwa ta kunci. Wannan a duniya kenan. Yace wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Ranan alkiyama Allah ya ce za mu tayar da shi makaho. Shi da kanshi zai ce rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah, me yasa ka tayar da ni makaho alhalin da mai gani ne? Allah ya bashi amsa, kazalika atatka ayatuna, haka nan kai ma ayoyin mu suka zo maka, fa nasitaha, ka ki aiki da su, ka bar su. Wa kazalika al-yawma tunsa, kai ma haka yau za a barka a ƙyale ka cikin azaba. Wa kazalika najzi man asrafa, haka muke yin sakamako ga wanda ya ƙetare iyaka. Israf shine tajawuzul haddi, wanda ya ƙetare iyaka yayi abin da ya ga dama. Walam yu'min bi ayati rabbih, bai imani da ayoyin ubangijin ba, a ubangijinsa ba. Yin imani da ayoyin Ubangijinka ko ubangijinki shine a ga kana aiki da abin da Allah ya ce, kana aiki da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya ce kazalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wal azabul akhirati ashaddu wa abqa. Kuma duk abin da zaka gamu da shi a duniya na damuwa, to azabar lahira wadda zaka gamu da ita ko wadda zaki gamu da ita ta fi duk wahalar da ka sha ko kika sha a nan duniya. Muna roƙon Allah, Allah shi gafarta mana, Allah ya tsaye da mu akan sunna, Allah ya ba mu ikon tsayawa akan karantarwar Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda ba su gane ba, Allah muna roƙonka, Allah ka waiwayo da zukatansu, Allah ka ganar da su, ka ganar da mu baki ɗaya, ka aza mu akan hanyar daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم ربنا لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وفرجت عنا. لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا وأحسنت معافاتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غائب أو حي أو ميت. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah godiya, Allah mai komi mai kowa, wanda ya kaddara wannan haɗuwa tamu a wannan gari na Bukkuyum, a wannan jiha ta Zamfara, a wannan rana, wato rana Asabar, wadda ta yi daidai da abin da 2 ga watan 11. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1434. Muna yi ma Allah godiya da ya kaddara wannan haɗuwa tamu. To Allah, muna roƙonka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu badi'us samawati wal ardi dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Ya badi'as samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allah, muna roƙonka taron nan namu, Allah ka sa mai albarka. Saboda rahamarka Allah, muna roƙonka Allah ka sa mu taron ga namu albarka.
Muna roƙonka Allah bi asma'ikal husna wa sifatikal ula, yadda ka tara mu wannan wuri, Allah ka haɗa mu aljanna haka nan.
Amin.
Muna roƙonka Allah bi asma'ikal husna wa sifatikal ula, Allah ka haɗa kan mu haɗin kai na gaskiya.
Amin.
Allah, saboda rahamarka, Allah ka haɗa kan mu haɗin kai na gaskiya.
Amin.
Allah ka sa soyayya tsakaninmu ta gaskiya.
Amin.
Allah ka sa taimakon juna tsakaninmu na gaskiya.
Amin.
Addinin ka shi ya haɗa mu, kada ka bari duniya ta wace mu.
Amin.
Kuma kada ka bari son rai ya wace mu. Saboda girmanka Allah ka tausaya mana. Allah ka haɗa kan malamai da shugabanni da 'yan agaji da mabiya, Allah ka haɗa kansu wuri guda.
Amin.
Saboda girmanka Allah, munafukai Allah ka yi mana maganinsu.
Amin.
Makirai Allah ka yi mana maganinsu.
Amin.
Saboda girmanka Allah ka tausaya mana, kada mu ƙulla mu kowa sheri.
Amin.
Kuma kada mu yi niyyar ƙullawa.
Amin.
Da masu ƙulla mana da masu niyyar ƙullawa, ya Allah, saboda rahamarka Allah ka yi mana maganinsu. Saboda sifofinka maɗaukaka Allah ka yi mana maganinsu. Saboda darajar sunayenka Allah ka tsarkake ayyukanmu. Allah, ayyukanmu ka tsarkake su daga riya, maganganunmu ka tsarkake su daga sum'a. Ya Allah, niyoyinmu da manohinmu Allah ka tsarkake su da darajar sunayenka daga nuhin duniya. Allah ka tausaya mana, Allah ka ansa mana addu'o'inmu. Muna roƙonka Allah bi asma'ikal husna wa sifatikal ula, wannan gari na Bukkuyum Allah ka ƙara musu lahiya da zaman lahiya da ilimi da arziki da ci gaba mai amfani. Wannan jiha Allah ka ƙara mata lahiya da zaman lahiya da ilimi da arziki da ci gaba mai amfani. Ya Allah, arewacin ƙasar nan tamu Allah ka kare mu ka kare arewa. Saboda girmanka Allah ka kare mu ka kare arewa. Muna roƙonka Allah bi asma'ikal husna, Allah ka haɗa kan mu ka haɗa kan arewa. Shekaran jiya muna karatu, annabi yana addu'a yana cewa amin. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka kare arewa, amin. Ko da su mutanen ba su ce amin ba, tun da shi annabi yana addu'a yana cewa amin, amin. Allah ka kare mu ka kare arewa, amin. Allah ka zaunar da arewa lahiya. Allah ka haɗa kan arewa. Allah ka gusar da hitina daga arewa. Allah ka gusar da tashin hankali daga arewa. Allah ka gusar da tsoro daga arewa. Saboda girmanka Allah ka zaɓo mana shugabanni na ƙwarai. Muna roƙonka Allah bi asma'ikal husna, Najeriya Allah ka haɗa kanta wuri guda. Allah kada ka bari kowa ya wace ta. Allah ka haɗa kan tarayyar Najeriya. Kuma Allah ka zaunar da Najeriya lahiya. Kuma Allah ka shirya matasanmu. Allah ka shirya dattijawa da tsofaffi. Allah ka shirya maza, ka shirya mata. Allah ka shirya malamai da almajirai. Allah ka shirya masu kuɗi da talakawa. Allah ka shirya sarakuna da hakimai da dagatai. Allah ka shirya sauran jama'a mu baki ɗaya. Saboda girmanka Allah ka tausaya mana. Wannan rana da muka haɗu nan bagiren ga Allah, saboda rahamarka ka tuna mana ita cikin aljanna. Ka tuna mana wannan rana cikin aljanna. Muna da buƙatu daban-daban a wurinka. Duk wata buƙata ta mata alheri Allah ka biya mana ita. Wadda ba ta alheri ba Allah ka maishe ta alheri ka biya mana ita. Abinda muka tsoro duka Allah ka kare mu. Saboda girmanka Allah ka tausaya mana. Saboda rahamarka Allah ka tausaya mana. Mu kuma da muka tsayo ana Allah ka yi mana jagora. Allah ka yi mana jagora. Allah ka kare mu daga sharrin duk wani mai sheri. Allah ka kare mu daga cutar duk wani mai cuta. Allah ka kare mu daga makircin duk wani makiri. Allah ka taimake mu, kakka taimaki kowa a kanmu. Allah ka ba mu nasara, kakka ba kowa nasara kanmu. Allah ka ba mu rinjaye, kakka ba kowa rinjaye kanmu. Allah ka ƙarfafa mu, kada ka ƙarfafa kowa kanmu. Ya Allah ka kare mu. Ya Allah ka kiyaye mu. Ya Allah ka kare mu. Ya Allah ka kiyaye mu. Ya Allah ka kare mu. Ya Allah ka kiyaye mu. Ya Allah ka kyautace ƙarshen mu. Ya Allah ka kyautace ƙarshen mu. Ya Allah ka haɗa kanmu. Ya Allah ka haɗa kanmu. Ya Allah ka haɗa kanmu. Ka haɗa kan malamai da shugabanni da 'yan agaji wuri guda. Saboda girman ka Allah ka haɗa kan mabiya. Allah ka haɗa kan mabiya. Addinin ka shi ya haɗa mu ba duniya ba, kada ka bari duniya ta wace mu. Saboda girman ka Allah an sa mana addu'o'in mu. Bayan haka na Allah ya ce walillahi gaibu samawati, Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara mu'minin.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ma kana Allah, Allah bai kasance liya zara mu'minina yana ƙyale mutane mu'minai alama antu alai bisa ga abin da kuke gare shi ba. Yan uwa musulmi, dama da Allah ya halicci mutum ya ce ya halitte don ya jarraba su. Allah da ya halicci mutane ya ce ya halicce ku liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, don ya jarraba ya gani cikin ku ya aiki mai kyau. Malamai suka ce wane ne cikin ku abin nan akasar lilmauti akasar zikira, wane ne ya yawan tunawa da mutuwa? Don wanda ka tunawa da mutuwa shi aiki ne zai yi kyau, ya san duk daɗewar da ya sai ya mutu, kuma ya san sai ya koma ga aikin da ya aikata. Ku riƙa yi kuna tunawa da mutuwa don ku yi aiki mai kyau. Duniyar nan da kun ka gani, da wanda ya tara ta da wanda bai tara ba, kowa sai ya barta, kowa sai ya barta, kuma kowa sai ya iske abin da ya aikata, kuma za a saka ma kowa da abin da ya aikata. To Allah ba ya ƙyale mu haka na hatta ya mizal khabisa min at-tayyib, sai Allah ya rarrabe na kware daga miyagu. Kayi abin da kake yi, duk abin da kake kai, ka bar ganin kana boyewa, baka mutuwa sai Allah ya tona maka asiri. In aikin kware ka kai sai Allah ya tona ma asiri kaka mutuwa. In mugu ka kai sai ya tona ma asiri kaka mutuwa. Ku yi aiki na ƙwarai, ku yi magana ta ƙwarai, ku kudurta aƙida ta ƙwarai, ku bar zagon ƙasa kuna shirya ma 'yan uwanku sharri. Ku bar zagon ƙasa kuna shirya ma 'yan uwanku sharri. Allah subhanahu wata'ala bai bari ka mutu sai ya tona ma asiri. Allah baya ƙyale ku haka nan. Duk wani mutum ya kware da iya karantawa, duk wanda ya kware da iya wa'azi, duk wanda ya kware da iya bayani, a kwana a tashi in dai zuciyar nan ba ta da kyau bai mutuwa sai an gane bayanin banza na muguna ba na kware ba ne. Allah ya ce baya barin ku hatta ya mizal khabisa min at-tayyib. Wani mutum zai rayu yana mumini yana ta ayyukan ƙwarai, ƙarshe asiri ne ya tono bayan ya kusa mutuwa a gane ashe mugu ne. Wani yana ta yi bai gane ba, ƙarshe sai Allah ya tona mai asiri ya zama na ƙwarai, sai a gane ashe na ƙwarai na ganewa abai ba. To Allah baya ƙyale mutane haka na hatta ya mizal khabisa min at-tayyib. Ku yi ƙoƙari mai aikin ƙwarai, ko ba mutane ba su gane ba, Allah bai ƙyale ka sai ya tona ma asiri. Ku yi ƙoƙari mu yi ayyukan ƙwarai, mu yi maganganun ƙwarai a ɓoye da bayyane. Allah baya ƙyale mutane hatta ya mizal khabisa min at-tayyib. Kuma wai ba da gaibe na za a haɗa maka gane kai ɗaya ba, tona ma mutum asiri za a yi kowa ya gane. Don haka ya ce wa ma kana Allahu liyutli'akum ala gaibi, Allah bai kasance yana nuna maku gaibi ba. Ba gaibi zai kiran kai ya gwada ma ba, abin nan da ya kaɓoyo Allah zai tilasta shi ya shigo cikin jama'a ya bayyana abin nan kowa ya gane ashe wani muguna. Walakin Allah ya shabi min rusuli man yasha, sai dai Allah yana zaɓin waɗanda ya ga dama cikin manzanni ne ya aiko ta hanyar biyan abin da annabi ya ce a yi na aka gane na ƙwarai. Duk wanda ya bi wa da annabi ya umarce shi gwargwadon iyawa ta yi, babu magudi, babu ƙarya, babu minahici, to a wurin Allah na ƙwarai na. Duk wanda ya zama na ƙwarai wurin Allah, a cikin hadisi ya ce Allah zai kiri Jibril ya ce wani ina so ne, fa ahibba, kai ma ce kana so ne, ya ce ni ma ina so ne, ya ce je ka gaya wa mala'iku. Sai a gaya mala'iku daga sama ta bakwai har zuwa ƙasa. Daga nan fa yuda'u thumma yuda'u lahul qabulu fil ard, sai a shin mai karbuwa cikin ƙasa. Ko mutum bai kamata an kai magana yana cewa wallahi wani kan so ne abai amana Allah na. Kun ga yau da gobe, yau da gobe har Allah ya tona mai asiri, kowa ya gane na ƙwarai na, har da maki ne ya ce na ƙwarai na. Amma duk wanda kai boyo da iya bayani da iya dubara, ba za ka mutu ba sai har da masoyinka sai ya ce wani muguna, ai ba ku san wani ba, ai ni na daɗe da sani ne, ai wani muguna, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To duk kusan da sani, ai da haka ake kama ɓarawo. Yana ta sata yana ganin ba a ganewa, ba a ganewa, wata rana sai ko ji gashi an ci mumuyo an kawo, ai Allah ne ya tona mai asiri. To duk abin da mutum ka yi sai Allah ya tona mai asiri. Amma wanda ya bi Allah, to wannan shine na ƙwarai. Fa aminu billahi wa rasuli, ku ci gaba da imani da Allah da manzanni nai. Wa in tuminu, idan kuka yi imani, wa tattaku, kun ka ji tsoron Allah, falakum ajrun azimun, kuna da lada mai girma. Yan uwa musulmi, Addinin Musulunci ba yi da maganar baki kawai. Maganar baki kamar wa'azi haka da karantarwa, ko mutum bai da lahiya shi na iya wa'azi, inda ya san abin da ya faɗi. Ko bai da lahiya, ko bai iya tashi, ana iya tallabo shi a kawo aji ya yi wa'azi. Duk wanda ka zuwa Makka cikinku ya ga kusa da Rauda, Babu Salam, a abin nan, Babul Hijirati, ya ga wani sai an tallaba a aji in ya kama wa'azi kamar hitar da masallaci. Saboda haka ko wanda bai da lahiya yana wa'azi, ba wa'azi mutum ya hau da baki ba shi ya matsala ba. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Alladhina yuqimuna salat.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce innamal mu'minuna, dama wa'anda an mu'mine, alladhina idza dhukira Allah, wa'anda ya anka ambaci Allah, wajila qulubuhum, zakatan su za ta ji tsoro. Su kullun cikin tsoron Allah suke. Da aka ambaci Allah duka zukatan su tsoro take ji, kuma su hirgita. Tsoron da suka ji na Allah sai ya hana musu saba ma Allah. Duk wanda tsoro ne bai hana mai saba ma Allah ba mai tsoron Allah ba ne. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Dama waɗanda ka tsoron Allah cikin bayi ne malamai. Duk wanda bai ji tsoron Allah ba malami na, bai san Allah ba. Duk wanda tsoron Allah da a cikin zuciya ta yi bai ɗauka ta shi abin da Allah ya ce, bai ɗauka ta shi bar abin da Allah ya ce bari, ba mai tsoron Allah ba ne. To dama muminai alladhina idza dhukira Allah wajila qulubuhum. Nabi wa idza tuliya alaihim ayatu zadatuhum imana. In aka karanta musu ayoyin Allah, imanin su karuwa yake yi. In an karanta aya sau miliyan 1 kana nan, duk an ka karanta ta sai imanin ka ya karu. Wanda aka karanta ya ce wannan ai mu ayan Izala na farko, ina abba mu tai kasa ga wajen wa'azi ba mun ji fassararta, wannan ba mumini na ba. Wannan ba mumini na ba. Mumini na ƙwarai shine wanda ka saurarenta kashi na miliyan 1 kamar wanda ya ka saurarenta kashi na farko da ya fara jinta. Wannan shine mumini. Saboda haka bayan Allah na ƙwarai, wa iza tuliya alaihim ayatu zadatun imanan. Na uku, wa ala rabbihim yatawakkaluna, suna dogaro ga Allah ubangijinsu. Su zukatansu gaba ɗaya sun jingina su ga Allah. Dan uwa musulmi, kana so ka zan cikin muminai, ka yi ƙoƙari ka zama, ka yi kwatantawa gwargwadon yadda kake iyawa, ka ga ka kwatanta wannan aya a cikin zuciyarka. Na huɗu, alladhina yuqimuna salata, waɗanda suke tsaye da sallah, sallah ta farilla da sallah ta nafila, suna tsaye da sallolin.